Yadda kuka ji, farko na buɗe da yabon Allah Tabaraka wa Ta'ala, mahaliccin kowa da komai, wanda ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada akan ilimi a tsari na addinin Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya bayyana wa talikai duka cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Jama'a, dalilin halitta duniya da lahira, Allah mahaliccin kowa da komai ya gaya mana, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ko ban halitta jinsin aljani da na mutum dan komai ba, illa liya'budun, sai dan su kaɗaita ni da ibada. Dalilin zuwa na duniya da zuwanka da zuwanki da zuwanku da zuwan mu, don mu kaɗaita Allah da ibada a tsarin addinin Allah ɗin. Addinin Allah kuma, maɗaukakin sarki ya ce, inna dina inda Allahi.
إن الدين عند الله الإسلام.
Inna dina inda Allahi al-Islam. Lalle addini, karɓaɓɓen addini, yardajjen addini, inda Allahi, a wajen Allah, Allah ya ce sunan addinin al-Islam, Musulunci. Ya yi gida guda biyu. Rayuwar nan da muke ciki, rayuwar duniya. Rayuwa ta biyu, rayuwar lahira. Rayuwar duniya na da farko, tana da ƙarshe. Rayuwar lahira na da farko, ba ta da ƙarshe. Kuma wannan duniyar gidan aikin bautar Allah ce. Lahira kuma gidan da Allah zai yi hisabi ne akan rayuwar da muka yi a duniya. Wanda ya yi da kyau a duniya, Allah ka sa mu yi da kyau a duniya, sai ya ba mu kyakkyawan sakamako a lahira. Allah ka ba mu kyakkyawan sakamako na aljannar Firdausi a lahira. Mu da iyayenmu, da malumanmu, da ‘ya'yanmu, da matanmu. Allah ya saukar da littafin da zai mana jagora don kar mu ɓatan kai. Sunan littafin Alƙur'anul Karim, Alƙur'ani mai girma. Sai Allah ya bayyana mana fa'ida da alheri na Alƙur'ani mai girma, ya ce, inna hadhal qur'ana yahdi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce, inna hadhal qur'ana, tabbas wannan alƙur'ani, dangantakarsa da talikai duka, musamman mutane da alƙur'ani, ya hadi, yana shiryar da talikai ne, lillati hiya aqwam, ga hanyar da yake ita ce mafi miƙewa kai tsaye har aljanna. Allah ka shigar da mu aljannar Firdausi da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da ‘'ya'yanmu da matanmu da haularmu kusa ko nesa.
Amin.
Allah ka sa dukanmu ‘yan aljannar Firdausu ne da rahamarka.
Amin.
To wannan rana, wato ta biyu, rana ta uku ga wata na uku, watan Rabi'ul Awwal, a wannan shekarar da hijiran manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 48, yinin da firinsifal da haularsa na wannan makaranta ta 'Yar Ganye suka kai min takardar gayyata domin in zo in halarci wannan babban taro mai albarka, in ga irin ci gaba da Allah ya bamu a mumbarin Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, sananniyar ƙungiya ta wa'azin musulunci tsantsa, wacce Allah nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa, aka gabatar da ita a wannan babban birni na jihar Plateau, Jos, Nigeria, a babban filin taro. Daga ranar da aka gabatar da ita zuwa bana, mun samu shekara na guga shekara, shekaru 49, saura shekara ɗaya mu kai rabin ƙarni. Allah ya ji kan a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya jibinci al'amuransa bayansa. Ran da za a gabatar, ya gayyaci babban malaminsa na sunna, a Sheikh Abubakar Mahamud. Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Wayannan manyan malama da suka yi gwagwarmaya da Turawan mulkin mallaka na Burtaniya da danginsu kusa ko nesa, jikoki ne na babban malami na duniya wanda Allah ya ba shi iko ya yi wa'azi da Alƙur'ani da hadisi, ya yi rubuce-rubucen littattafa. Cikin littattafan da Sheikh Uthman bin Fodi ya rubuta akwai littafi mai suna Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ruwa koma kwari. Ya ce dama daga can nake. Sai ga jikokinsu Sheikh Usman bin Fodi, Sheikh Abdullahi Gwandu, wato Sheikh Abubakar Muhammad Gumi da Sheikh Ismaila Idris. Sheikh Ismaila Idris ya zo shi ma ya kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. To duba ma'anar Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kan kan kan.
Allahu akbar.
Haka ne ko ba haka ba? To wannan makaranta zo a kowane gini na makaranta a nan da babu. Inda aka fara ƙoƙartawa na gini shine wancan dogon gini mai ɗauke da azuzuwa daban-daban daban a jere. Zamanin malam yana raye, akwai mutanen da ya ce su lura da wannan guri. Ciki akwai Alhaji Muhammadu mai ɗan kunne, akwai Malam Tamimu Aliyu da sauran lajina ta lura da wannan fili. Suka dinga aiki Bayan aiki. Lokacin da Allah ya nufa aka yi min mubaya'a a ofishin da nake aiki yanzu na jagorancin majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ofishin da yake shine kan gaba na jagorancin wannan ƙungiya, tunda ƙungiya ce ta yaɗa aikin malamai, ƙungiya ce ta karantar da tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, aikin ilimi, ta karantar da rayar da gidan iyali, miji jagora, matan aure da yake jagora da 'ya'yansu da haularsu, aikin malami. Sai zama shi da ya kafa wannan ƙungiya malami ne bi ma'anar kalima, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Malanta ta musulunci ta haɗe fagen rayuwa gaba ɗaya. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Allah ya ce annabi ya gaya wa duniyar musulmi duka, ya gaya wa duniya, inna salati, lallai sallata, da an ce sallah a azamul ibadat inda Allahi as-sala, dukkan ibadoji sallata, amma ba za a yi sallar Allah ya karɓa ba sai da tauhidi, ba za a yi azumi Allah ya karɓa ba sai da tauhidi, ba za a yi aikin haji Allah ya karɓa ba sai da tauhidi. Babu aure tsakanin musulmi da mushrika 'yar bori da sauran mushrikai. Me ya hana auren? Ɗaya musulmi, ɗaya mushrika. Igiyar aure tana hannun maza a Islam. Mata ba ta ce ta saki miji a ce yau ya saku, amma in yana zaune da ita, in ta hau bori ta faɗi dam, aure ya mutu, ko mutum ya sake ko bai sake ba. Dan babu dirin gani tsakanin musulunci da shirka. Allah ce kulka ce ya Rasulullah, inna salati, lallai sallata, wa nusuki, da yankana na ibada, kamar yankan aƙiƙa, kamar yankan hadaya, kamar yankan fidiya da sauran yanka a musulunci, wanda musulmi ba irin cin komai ba ne. Idan ba a yanka naman halal da sunan Allah ba, ya zama mushe, ya zama haram. Kuma dabbobin akwai wanda musulunci ya yarda mu ci, akwai waɗanda musulunci ya hana. Allah ya yarda mu ci dabbobin ni'ima, raƙuma, shanu, tumaki, awaki da sauran tsuntsaye da sauran dabbobin da Allah ya yarda mu ci na gida ko na daji. Amma Allah ya haramta mana cin alade, ya haramta mana cin kura da kare da kanki da sauransu. Ashe musulmi ba irin cin komai ba ne, ba mai aikata abin da ya ga dama ba ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya, da rayuwa ta gaba ɗaya. A cikin rayuwa akwai karatu, a cikin rayuwa akwai noma, a cikin rayuwa akwai kiwo, a cikin rayuwa akwai siyasa.
A cikin rayuwa akwai aure tsakanin miji da mace, amma babu luwaɗi, babu auren jinsi. Akwai aure tsakanin namiji, amma babu maɗigo. Don haka namiji ne mijin mace, mace ce matar namiji. Tsakanin maza da maza ba aure, tsakanin mata da mata ba aure. ‘Yan luwaɗi sun yi asara, ‘yan maɗigo sun yi asara. Allah ya yi wa ‘yan luwaɗi wani irin horo, don kar wani ya ce shi bai san laifin ba. Mutanen birnin Shazzo da suka shiga luwaɗi, sai Allah ya aiko da mala'ikun azaba, aka tumɓike garin. Allah ya sa aka yi shalalle ku da su, aka yi sama. Sannan ya musu aka duro su da ka, ya damɓara su a ƙasa ta ‘yan boko, upside down, ya ragargaje su, ya sa aka yi musu bama-bamai da tsakuwoyi da aka ɗebo daga wutar jahannama, aka dankara a birninsu. Da haka har yau, tun daga ranar da aka halakar da 'yan luwaɗi, gurin ba a iya noma a garin, babu kwaranda a garin, babu man fetur a garin, ba lu'ulu'i a garin, ba kuza a garin, ba zinare a garin, don Allah ya tsine musu. Allah ka mana tsari. To amma wannan littafi na Alƙur'ani, me Allah ya fara saukarwa a ciki? Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kai karatu da sunan Allah wanda shi ya halicci talikai duka. Me ya tara mu a nan? Karatu. Yayi ɗalibai. Mun ga yanda Allah ya walaƙantar da mayaudara wanda suka ce banda mata a karatu, wanda suka nuna ai ta rawa ana kiɗa. Yanzu abin da wayannan yara maza da yara mata suka yi, karatu Alƙur'anin nan, ai dole mutum ya ɗauki ɗaya daga cikin biyu, ko ai ta kaɗamar ganga ya rawa ba fatiha, ko ya kwame ya karatu Alƙur'ani, zuciya ta rayu, bayanan baki su rayu, jiki ya ba da amfani. A ɗauki mutum a bashi aiki, ya yi gaskiya, ya riƙe amana, ya cika alkawari. Saboda me? Littafin da Allah ya saukar na Alƙur'ani ya kirayi bayi cewa rayuwar nan gaba ɗaya mu yi ta akan addinin Allah Musulunci. Ba za a ajiye wata ran a fasa ba, mu cika ma muna musulmi masu imani. Allah zai mayar da kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alƙiyama Allah zai ɗaga darajojinmu, zai sa ba mu littafin shiga aljanna a hannunmu na dama. Amma banda shirka, banda ƙarya, ba kyau. Kafirci ne shirka. Ƙarya mai imani baya yi, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da aka gaya min yau za a yaye ku, na ce bari biyo ta nan in zo in taya ku munna. Kun ga da Allah ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, sunan aljanu ya fito ko bai fito ba? Namu na mutane ya fito ko bai fito ba? To lokacin da jinnin Nasibin suka taho da asuba za su wuce, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana sallah, yana karatun Alƙur'ani. Aljanu suka zo za su wuce, sai suka ji karatun Alƙur'ani mai girma, sai suka gaya wa ‘'yan uwansu aljanu, ansitu.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Aljanu sun taho da su da danginsu, suna kan hanya sai suka ji Annabi na karatun Alkur'ani. Falamma hadaru, lokacin da suka halarci gurin da Annabi na karatun Alkur'ani, aljanu sai suka gaya wa aljanu ƴan uwansu, "Ansitu, ku yi shiru." To da na zo na gaya muku ku yi shiru, idan ba dai shaidan ya ɗau mutum ba, aljanu ma sun gaya wa aljanu dan a saurari Alƙur'ani, "Ansitu, ku yi shiru." Wanda shaidan bai kama ba ya yi shiru, wacce shaidan bai kama ta ba ta yi shiru. Amma an kun tashi yin shiru, kar ku yi dan Alhaji Muhammadu dan Alhaji Sani Yahaya Jingir, ku yi dan Allah. Falamma qudiya, lokacin da suka yi shiru aka ba su darasi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kammala karatun, sun ɗauki karatu, sun fahimci karatu. In ka yi karatu ka koyar da wani. Wallau ila qaumihim munzirin, sai suka juya zuwa ga mutanensu, an yaye maluma, suka tara ɗalibansu aljanu suna musu gargaɗi. Daidai wannan ina yabawa principal na farko, Malam Salihu, Allah ya saka maka da alheri. Ina yaba principal na biyu, Malam Sunusi, Allah ya saka maka da alheri. Ina yaba principal na uku, Malam Ɗanladi, Allah ya saka maka da alheri. Ina yaba wa principal da ka gayyace mu, Sultan ko ta Suleiman. Da ba ku yi aiki ba, da ba mu ga wannan karatun yaran ba. Da kun buga musu ganga sun yi rawa, da ina karatun Ƙur'ani? Da kun yi tsarin Shi'a, kun koya musu zagin manyansu, sun yi tattaki, duniya ta ci gaba, a dinga yawo da su a ƙafa, da ina wannan karatun? Ku yi hankali da mayaudara. Musulmi daban, kafiri daban. To mu ɗin musulmi ne. Dan Allah, wanda yake musulmi, in ka ce mar musulmi, za a yi wa ce kamar laifi? To jama'a, saurara.
Saurara.
Ƙwarya ta bu ƙwarya. Ni Muhammad Asani ɗan Alhaji Yahaya Jingir, ni musulmi ne. Na sa ku dole? To ku kuma fa?
Musulmai.
Muslim, Muslim. Wa muka yi wa laifi?
Babu.
Ku saurara, ku yi shiru fa. Shaidan fa mugu ne. Alaramma ya kawo sharrin shaidan a karatun da ya yi. Wanda yake ziga mutum ya ɓadda shi, ya dawo ya ce ba ruwansa, kamar 'yan EndSARS da masu goyon bayansu, masu ce a yi wa ƙasarsu zanga-zanga, su kira yara su tura su layi suna zagin shugabanni. Shaidan ne ya sa su. Allah ya nuna mai yin wannan ya tura yaran mutane su yi zanga-zanga, shi ba zai je ba, shi ba zai sa ɗansa ba, sai ya kama wanda ya gani a watsa a layi ba galihu, ya ce ku yi ta ihu kuna zage-zage. Ranar zanga-zanga baya gun, ranar zanga-zanga ba ɗansa a gun, ranar zanga-zanga ba ‘yarsa a gun, amma shi ya ce wa matasa su yi zanga-zanga.
Mai zanga-zanga za ya ce wai za su ƙwato haƙƙinsu. Idan ya je sai ce duk inda kuka ga soja ko ɗan sanda ku mare shi. Anya dan ƙarin makari, faɗa da soja tashin hankali. Allah ya kiyaye mu. Wanda ya tura wani ya ce ka je ka tari gaban bindiga, yana son ya raya shi ko yana son ya kashe shi? Ya maza, ya mata, ya ‘yan mata, ya samari, kar wani ya yarda da zanga-zanga. Banda mene?
Zanga-zanga.
Amma mu shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi zakka, mu yi aikin haji, mu yi aure, mu hayayyafa, mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyya, mu ba su misali da tamu tarbiyyar. Za mu yi kyakkyawar rayuwa in Allah ya yarda, za mu yi kyakkyawar mutuwa. Saboda haka na biyu, in kawo gudunmawa, wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Saboda haka na kawo gudunmawa, mu yi da'a ga Allah, mu yi da'a ga manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu yi biyayya ga iyayenmu uwa da uba. Mata, ku yi wa mazaje da'a yadda Allah ya ce, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Maza, mu riƙe mata da amana, banda cin amanar mata, banda cin amanar ‘ya'ya, banda cin amanar abokai, banda cin amanar ƙasa. Allah ka ɗora mu akan daidai. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ga wani saƙo ya jama'ar musulmi. Wannan gidan sama ni na gina, wancan ma ni na gina. Wanda na sa ya na yi lissafin kuɗi na cake masa na bashi aikin shine Alhaji Ismaila mai bulog, Allah ya ji kansa, kuma baya bi na kwabo. Akwai wanda ya san wannan magana? Haka aka yi. To ga 'yan siyasa rayayyu sun zo sun yi mana ɗakin kwamfuta, wani ma ya zo ya sake yi. To jama'a, muna da ƙuri'a ko akwai ba mu da ƙuri'a? Banda Shi'a, wa yake rayuwa ba ƙuri'a? Banda zaune gari banza, wa yake zama ba ƙuri'a? Za a iya yin mulki a wannan zamanin ba a jefa ƙuri'a ba? Ni in Allah ya yarda zan jefa ƙuri'a a Muslim Muslim. Kufa Allah ka mana albarka, Allah ka sa mu rinjaye. Allahumma munzilal kitabi wa mujriyas sahabi wa hazimal ahzabi, ahzimil kafarata wal mulhidin waj'al tadbirahum tadmiran alaihim. Sallallahu.